Assalamu alaikum, ina musulminmu na duniya, barkanmu da warhaka, barkanmu da saduwa da ku a daidai wannan lokaci mai albarka. Ku kalli wannan, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Musulmin duniya da dama muna amfani da wannan kalma a duk lokacin da muka tsinci kanmu a cikin wata matsala ko kuma wani abu wanda dai bai muna ba mafi yawanci, ko kuma wani abu ya ɗan faru, ko zaka jimuwa ko zaka faɗuwa, sai ka ji ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma bil akas, a galbiyatin mutane da dama zaka ji suna faɗin wannan kalman, amma kuma ba daidai muke ganin ta ba. Wani zai tsaya ya mamaki kamar ya mafi yawancin mutane zaka ji suna cewa inna lillahi. Ri da yawan mutane muna cewa inna lillahi. Ni da kaina mai muku wagga magana, na sha wannan, na sha wannan, da kyar da wala hauli da roƙon Allah subhanahu ta'ala ya kamin sauƙin wannan al'amari domin in daina cewa inna lillahi. Saboda me yasa? A lokacin da na koyi faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, karatu na bai kai inda na buɗo ta ba a cikin Alƙur'ani mai girma, na gano ta ba har na gano ga abin da take a rubuce ba, kawai na ji ta ne a bakin mutane. Kuma da daman mutane har yanzu hakan suke. To dan Allah, shawara ce na zo mu ba mu juna, mu yi ma juna tuni. Kalma da dama suna nan a cikin Alkur'ani waɗanda sun zo wanda muna faɗa da bakinmu, amma muna yin kawai muna faɗa ba a daidai ba. Wannan maganan ta kalma na inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ta zo ne a cikin Suratul Baqara wajen aya ta 100, gashi ina karanta ta 156, inda aka ce bismillahir rahmanir rahim, bismillahi arrahmanir rahim, wa bashir sabirina allazina iza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kun ji, qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Masu tarjama za su nema su tarjama sun san ma'anan wannan al'amari, amma almuhum masu gaina inna lillahi nan mu gyara, saboda kan mu canza ma'ana ta Alkur'ani kuma kan mu canza ma'anar abu. Shi sa wani sa'in zaka ga ka zo ka roki Allah, ka yi addu'a, ka roki Allah, sai ka ga baka samu yadda kake so ba. Maybe a wurin roƙon nan naka da zaka yi, mun san shi Allah shi karimun ne, Allah shi mai karamci ne, Ar-Rahman ne, Ar-Rahim, Al-Qahharu ne, Al-Wahhab, Ar-Raziqu, Ar-Razzaqu ne. Kai Allah Allah ne, yana komai kuma ya san abin da a cikin zuciyarka, ko ka fiddo shi ko kar ka fiddo shi, ko kayi da kowane irin yare kai, Allah ya san me kake nufi. Amma me ka yi bisa yadda an ka ce. To zaka ga mutane da dama ko da a wajen addu'a, zaka ga mutum in ya je yin addu'a ma zaka ga yana faɗin abin da abin ya faɗa daban da kuma shi kuma da abin da ya faɗa daban, ko kuma in ce abin da abin yake nufi daban da kuma abin da shi bakin shi ya ɗauka yayi daban. To sai kaga baka samu ba. Ba karatu ne na zo in koya mutane ba, ai na gaya muku da farko na ce tunatarwa ce da kuma shawara. Na san akwai ƴan comment waɗanda kowane lokaci ana zuwa ai ta muna abubuwa dai muna kallo dai, haƙuri ne muke yi. To a cikin wannan sura ta Baƙara, Suratul Baƙara, a cikin wannan aya kuma ta 156, inda ake magana ne kaman ko da wani abu ya same ka na musiba ko wani abu, misali ka zo za ka faɗuwa, ko ka isko wani ya mutu, ko ka isko wani matsala, ko duk dai abu dai wanda ake kiran shi kaman wani abu da zai tadda ma da hankali ko kuma zai sa ka samu wata damuwa, to ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Fakat kai wannan, insha Allahu zaka ga taimakon Allah. Wannan abin ba zai tada ma da hankali, wannan kaza Allah zai abubuwa dai da dama, zaka samu taimakon Allah a cikin rayuwarka. To zaka ga mu da mutane da dama muna faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ko da abu ya faru sai ga ko kana jin tsoro ko kana kaza ko kana kaza. Me yasa? Saboda ba ma faɗin abun a daidai. Ina fatan kuna ganewa. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nagode.